Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka. A yau shirin namu na Duniyar Taurari na Waye Gwanin Ka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu kamar yadda kuke gani. A nan kamar yadda kuke gani akwai Sani Ahmad Ɗanbaiwa da kuma Kawu Ɗan Sarki. To ina masoya Kawu Ɗan Sarki, ina kuma masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa? Muna so mu ji ra'ayinku akan wayannan mawaƙa. In ba ku manta ba, kun san yadda kowa salon waƙarsa yake a tsakanin wayannan mawaƙa guda biyu, Sani Ahmad Ɗanbaiwa da kuma Kawu Ɗan Sarki. To don haka za mu shiga waƙoƙin wayannan mawaƙa guda biyu, Kawu Ɗan Sarki da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa, ɗaya bayan ɗaya domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu wanne ne biyo wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta har ma ya bada ita. Da haka masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa da masoya Kawu Ɗan Sarki, yanzu da farko za mu fara shiga waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa domin ku jadda ta kasance, sannan daga bisani za mu shiga waƙar Kawu Ɗan Sarki domin ita ma ku jadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, Kawu Ɗan Sarki da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa, wanne ne bai wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta har ma ya bada ita. Kada ka manta kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama za ka iya mana share ɗinsa zuwa group group na WhatsApp. Mun gode masoya Auta MG Boy da ma masoya mawaƙan Hausa. Yanzu da farko bara mu shiga waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa domin ku ji ta kasance, sannan daga bisani za mu shiga waƙar Kawu domin ita ma ku ji ta kasance, sannan ku ware mana tsakanin wayannan mawaƙa guda biyu wanne ne fi wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji ta har ma a bada ita. Kuma wannan tantancewar tamu za mu tantance ne a ɓangaren comment section ɗinku, don za mu duba comment ɗinku mu ga wani mawaƙi ne ya fi samun comment akan wannan tattaunawa da muke. To sai mu ware muku tsakanin su wanne ne fi yawan tsara waƙar soyayya. Duka dai muna jiran ku a comment section. Kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka mai suna IB Kano TV. Ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa TV. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. To masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, kun ji da waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa ta kasance. To yanzu kuma za mu shiga waƙar Kawu Ɗan Sarki domin ita ma ku ji da ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan mawaƙa guda biyu, Sani Ahmad Ɗanbaiwa da kuma Kawu Ɗan Sarki, wanne ne biyu wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji ta har ma ya bada ita. Da haka bara mu shiga waƙar Kawu Ɗan Sarki domin ita ma ku ji da ta kasance. Kada ka manta kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka mai suna IB Kano Hausa TV. Sannan kada ka manta ka danna like on wannan bidiyo, sannan inda dama za ka iya mana share ɗinsa zuwa group group na WhatsApp. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa da ma masoya Kawu Ɗan Sarki. Kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ma kuma nishaɗantarwa. Kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ka tsakanin waɗannan mawaƙa guda biyu, Kawu Ɗan Sarki ko kuma Sani Ahmad. Muna dai jiran ku a ɓangaren comment section. Ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka. Mun gode. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna like a wannan bidiyo a wannan tasha ta mai albarka mai suna IB Kano Hausa TV domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka mai suna IB Kano Hausa TV. Mun gode masoya Kawu Ɗan Sarki da masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, ku ci gaba da kasancewa da mu don ku ji mu a shiri na gaba. Kada ka manta kuma ka danna mana like a wannan bidiyo domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka mai suna IB Kano Hausa TV. Mun gode sosai, ku ci gaba da kasancewa da mu wannan tasha.